'Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani, wannan channel ce ta Alwahada Global Herbal Services, cibiya da take nazarce-nazarce tare da bincike akan magungunan gargajiya, magungunan musulunci, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa, gami da faɗakarwa. Muna samun tambaya daga jama'a daban-daban a faɗin duniya na cewa, malam, da Allah menene maganin farin jini, samun jama'a, samun karɓuwa wajen jama'a, samun ɗaukaka, ƙwarjini? Ana yawan mana wannan tambayoyi da dama ta wato kafarmu ta WhatsApp. To, ganin cewa tambayan ya yi yawa kuma mun fi son mu amsa a irin wannan wuri saboda kowa da kowa ya amfana. Wannan shine dalilin wannan bidiyo ɗin. Na'am, ana samun akwai addu'o'i da magunguna na samun farin jini, kuma za mu kawo ɗaya daga ciki a wannan bidiyo ɗin. Amma mu sani akwai wata ƙa'ida na gudanarwa da malamai suka koɗatar a kai idan kana neman farin jini da ɗaukaka da samun karɓuwa a wajen jama'a. Na farko dai ka sani farin jini da samun karɓuwa da soyayyen jama'a yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle buwaya da ɗaukaka lillahi jami'a, inna izzata lillahi jami'a. Ita buwaya da ɗaukaka tana wurin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Soyayya yana wurin Allah ne. Saboda haka yana sanya wanda ya so sai a so shi. Don haka akwai hanyoyi da ake bi na samun farin jini da karɓuwa. Wannan ƙa'ida ce zaunanniya. Shine na farko kyakkyawan mu'amala, kyautata ma mutane, tsafta, ka kula da tsafta. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah ma na son tsafta. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah na son masu tuba, yana son masu tsafta, masu kasancewa ko da yaushe cikin tsarki. Saboda haka daga cikin hanyoyi na samun karɓuwa wajen jama'a, mutum ya kula da tsaftan ransa, ya zama ransa mai zuciyar shi tana da kyau, tsarkakakkiya ce, mu'amalan shi tsarkakakkiya ce, yana kyautata ma kowa, baya ha'inci, baya zaluntan komai, ya zama mai haƙuri da juriya a zamantakewan shi da mutane, sannan ya zama mai tsaftan jiki. Mun sani hadisai da yawa sun kuɗatar da mu sanya turare da sauran tsafta, har ma ake cewa sunna ne na annaba. Saboda haka mutum ya zama mai tsafta da jikinsa ko da yaushe, ya kasance yana shiga na tsafta, shiga na kamala. Duk wa'innan hanyoyi ne da ake samun farin jini. To har wa yau kuma kamar yadda aka buƙata akwai hanya ta addu'a, wanda wa'incan su ne farko da za ka fara da su, sai ka biyo da addu'a ko amfani da magunguna wa'inda ba tare da sai ka aikata haram ko shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki wanda za mu kawo a nan, amma kafin nan za mu sa muku wata talla, bayan nan sai mu kawo ita.
Kamar yadda muka sani, ita wannan cibiya ta Alwahada Global Herbal Services ta duƙufa ba dare ba rana muna nazarce-nazarce da bincike akan magunguna da cututtukan da yake damun ɗan adam tare da yi ma jama'a bayani a kansu. To a wannan karo mun tsara kuma mun rubuta wato wannan application wanda ya ƙunshi magunguna na cututtuka daban-daban, cututtuka na sihiri, na maita, da yadda za a magance su da kuma addu'o'i mujarrabai, duk za a samu a cikin wannan wato manhaja. Abin da za mu iya cewa ma dai sai dai ka shiga ka sauke ne za ka ga abin da ta ƙunsa. Akwai ɗimbin asrar a ciki. Kuma wani abun ban sha'awa shine ba wannan kawai da ka fara gani a wannan manhajan ba, za mu ci gaba da ƙara manhajan, muna ƙara girmama ta. Kawai abin da za ka riƙa yi, ka riƙa shiga kana updating, za ka ga kana ƙara samun magunguna na gargajiya a cikinta. Yanzu kai tsaye abin da za ka yi, ka duba description wannan bidiyo, za mu ajiye maka link na inda za ka sauke wannan manhaja, ko kuma ka shiga Telegram ɗinmu, za ka ga Mun ajiye wato link na wannan manhaja mai suna hanyoyin waraka a tafin hannunka. Jama'a za ku ji daɗi, ku garzaya ku yi downloading wannan application, kyauta ne ba tare da ko sisinka ba. In dai wayanka na Android ne kuma babba, za ka samu wannan.
Da farko wanda yake son ya samu farin jini da karɓuwa da soyayya na mutane su so shi, zai nemi turare mai ƙamshi, irin ƙamshin da kowa ya ji ƙamshin zai ji yana son irin wannan ƙamshi ɗin. Sai ya ɗauko wannan turaren kusa da bakinsa, misali a ce wannan turare ne, sai ya ɗauko ya sa shi kusa da bakinsa ya karanta suratul Yasin tun daga farko, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, yana yi yana tofa yawunsa a wannan cikin turaren mai ƙamshi har ƙarshen sura. Zai karanta Yasin ƙafa ɗaya. Bayan ya idar sai ya karanta Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu shine Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm har zuwa ƙarshe 41. Yasin ƙafa ɗaya, Ayatul Kursiyu 41. Sai ya karanta aya, wannan ayan da take cikin suratul Yusuf, ita ma 41, ga ayan kaman haka: falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma haza basharan in haza illa malakun karim. Wannan aya tana cikin suratul Yusuf, in aka duba za a ganta. To za a karanta ta ƙafa 41 a cikin wannan turare, sai mutum ya riƙa sawa idan zai fita. Insha Allahu mujarrabun ne a wajen samun karɓuwa da farin jini. Kina neman ki samu mazajen da za su zo neman ki aure ne, kana son ka samu farin jini a harkanka na kasuwanci ne, ko harkanka na siyasa, ko harkanka na zama ofis, duk za a iya wannan da izinin Allah za a dace, za a samu biyan buƙata. Amma kar a manta a kiyaye wancan ƙa'idoji da muka faɗa. Ka zama mai iya mu'amala, kar ka zama mai kausasawa. Qul law kunta faddan galizan qalbi lam fadu min hawlik. Allah ya gaya ma annabi aka cewa da kana da zuciya mai kaushi mai faɗa, da sun gudu daga sashenka, da sun barka. So kenan sauƙin zuciya da kyawawan mu'amala yana sa a samu farin jini, sai kuma ka haɗa da wa'annan addu'o'in saboda ka ƙara samun tasiri. Da fatan an amfana, kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Wannan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalam.